Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce ta kama wasu mutane biyu da take zargi da tunzura mutane wajen tayar da hankali a jihar Kano gabanin zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jihohi da za a yi a ranar Asabar. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Twitter, hukumar ta DSS ta ce mutanen sun naɗi hoton bidiyo ne da suke bayyana tunzura jama'a a cikinsu, sa'annan suka riƙa wallafa shi a shafukan sada zumunta. Ta kuma wallafa sunayen Sharu Abubakar Tabule da mai shekaru 37 a duniya da kuma Ismaila Ilyasu Mangu mai shekaru 51 a matsayin waɗanda ta kama. A cikin waɗannan saƙonni masu haɗari sun nuna jam'iyyar siyasa da suke goyon baya, kuma suka yi kira ga magoya bayansu da su kai wa abokan hamayyarsu hari duk inda suka gansu. Waɗanda ake zargin sun yi kira da a kai wa jami'an tsaro hari a yayin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi da za a yi a ranar Asabar. To nan ma mataimakin babban sifeta janar na 'yan sandan Najeriya DIG Hafizu Muhammad Inuwa da ke kula da harkokin zaɓen shekarar 2023 a yankin jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan ya gargaɗi 'yan siyasa da magoya bayan su da su kauce wa yin wani abu da ka iya tada hankulan masu zaɓe. DIG Hafizu Muhammad Inuwa ya bayyana cewa shugaban 'yan sanda Usman Alkali Baba ya umarce su da su gargaɗi 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki da su jawa magoya bayan su kunne gabanin zaɓen da ke tafe a ranar Asabar 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Ya bayyana haka ne a jihar Kano a ci gaba da shirye-shirye da rundunar ke yi na tabbatar da tsaro da kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu. Ya ƙara da cewa fatansu shine a yi zaɓe lafiya a kammala shi lafiya ba tare da nuna siyasa da gaba ba. Ya ce ba za mu raga kowa ba duk girmansa, kowaye shi, domin ci gaban Najeriya da ci gaban Kano da kuma zaman lafiya shine a gabanmu.
Mutanen jihar Kano, kamar yadda na gabatar a wannan jawabi da na yi ga jami'an gidajen rediyo da talabishin da 'yan jaridu, a hakika Allah ya kama wannan lokaci na gudanar da zaɓe a wannan jiha. Jiha mai albarka, jiha da take da tarihi da mutanenta na san ci gaba da san zaman lafiya. Muna neman taimakon ku 'yan jarida da ku taimaka ku sanar da mutane da babu wanda cewar babu wani abu da ya fi zaman lafiya kyawu. Abinda ita kanta demokradiyya take jan hankulan jama'a a kai kenan. Kowa ya taho a yi tare, a ji daɗi tare kuma a tsira tare. To akan wannan Allah ya kawo wannan lokaci da za mu gudanar da wannan zaɓe, kuma kalmar da a ko'ina nake faɗi shine zaɓe ba faɗa ba ne. Zaɓe wata ƙofa ce ta a taho a yi tare kamar yadda na faɗa a baya, a tsira tare don kuma a ji daɗi tare. A zaman lafiya kamar yadda Bahaushe yake faɗi ya fi zama ɗan sarki, kuma zaman lafiyan nan ba mu 'yan sanda ne za mu ba da shi ba, jama'a da suke wannan ƙasa haƙƙinsu ne su ce mun shirya. Idan kun shirya, mu ma jami'an tsaro mun shirya, sai mu tafi tare kuma da ikon Allah za mu samu nasara akan al'amarin nan.
To har yanzu muna kan wannan batu na tsaro a jihar Kano, inda sau biyar a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta naɗa tare da sauya kwamishinonin 'yan sanda da ta tura zuwa jihar Kano. Wannan dambarwa na da nasaba da siyasar Kano gabanin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun dokokin jihohi da za a gudanar a ranar Asabar 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Idan har za a iya tunawa a baya, jam'iyyar APC mai mulki a jihar ta Kano da kuma manyan jam'iyyun adawarta a jihar irin su NNPP da PDP sun zargi wasu daga cikin kwamishinonin 'yan sandan da aka sauya da shiga harkokin siyasar jihar. Ana iya tunawa da cewa a ranar 21 ga watan Fabrairu na shekarar 2023 Shugaban 'yan sandan ƙasar na Usman Alkali Baba ya ɗauke kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Mamman Dauda zuwa jihar Plateau. Shi ma Muhammad Yakubu da bai daɗe ba aka sauya masa wurin aiki, aka maye gurbinsa da Balarabe Sule a matsayin sabon kwamishinan 'yan sanda a jihar ta Kano. Sai dai ba a je ko ina ba, shi ma a ranar 8 ga watan Maris aka sauya shi bayan ƙoƙarin cewa shi ɗin tsohon babban jami'in tsaro na Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne. Bayan nan ne aka tura Falaye Olaleye a matsayin sabon kwamishina, amma ba a kai ko ina ba aka janye shi, aka maye gurbinsa da Ahmad Kwantagora a matsayin wanda zai jagoranci rundunar a lokacin zaɓen da ke tafe. A ranar Talata kuma aka sauya shi Kwantagoran, aka kawo Usaini Gumel a matsayin wanda zai maye gurbinsa. Hukumar zaɓen ƙasar nan mai zaman kanta INEC ta ba da ƙwarin gwiwar shawo kan dukkanin matsalolin da ta samu da aiki da na'urar tantance masu kada ƙuri'a ta BVAS a ranar Asabar ɗin nan, a yayin da za a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi. INEC dai ta sha suka daga manyan jam'iyyun hamayya na PDP da Labour da rashin tura sakamako ko kuma bayyana sakamakon da aka tattara daga na'urar ta BVAS a lokacin zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu. Hukumar zaɓen, wacce ta ɗage zaɓen jihohi daga makon jiya zuwa wannan mako, ta yi aikin saita muhimman bayanai domin zaɓen, kamar taken zaɓen da kuma kwanan wata. INEC ta ce kowace rumfa na mallakar na'ura, kuma za a kawo ƙarshen duk ƙalubalen da ake fuskanta wajen sarrafa na'urar domin samun mafi sahihancin sakamako. Jami'a a sashen labarun hukumar, Zainab Aminu, ta ce hukumar na buƙatar duk masu zaɓe su fito su kaɗa ƙuri'unsu da tabbacin samun sakamako daga na'urar da ake yi wa kirari da taimakawa wajen yaƙi da maguɗi. Hukumar kula da kafafen yada labarai ta Najeriya NBC ta ci tarar kafofin yada labarai 25 saboda saba ka'idar aiki da dokar zaɓe a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki na tarayya da aka yi a watan da ya gabata. Haka kuma hukumar ta NBC ta yi wa wasu gidajen rediyo su 16 gargaɗi na ƙarshe akan laifukan da suka danganci zaɓe. Gidan rediyo 17 ne hukumar ta zarge su da yada abubuwa na siyasa a yayin da ya rage sa'o'i 24 a yi zaɓe, wanda hakan ya keta doka. Uku daga cikin gidajen rediyon sun fuskanci tuhumar sanya abubuwa na neman haddasa rikici, a yayin da hukumar ta tuhumi huɗu daga cikinsu da laifin neman raba kai na kabilanci da addini. An ci tarar tasha guda bisa laifin bayyana sakamakon zaɓe tun kafin hukumar zaɓe ta sanar. Wata sanarwar da shugaban hukumar ta NBC Balarabe Shehu Illela ya buƙaci gidajen talabijin da rediyo da su tabbatar da sun kiyaye da dokokin aikinsu da kuma na zaɓe kafin zaɓen da za a yi a ranar Asabar na gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a ƙasar nan. To nan ma ana saura 'yan kwanaki 2 kacal a gudanar da zaɓuɓɓukan gwamnoni da na 'yan majalisun dokokin jihohi, 'yan sanda a jihar Edo sun kama mataimakin shugaban jam'iyyar APC Jared Tenebe. Rahotanni sun ce an cafke Tenebe ne a bisa umarnin mataimakin gwamnan jihar Philip Shuaibu. An rahoto kuma cewa an kama Tenebe ne a mahaifarsa ta Ikabigo da ke karamar hukumar Etsako ta Gabas. Sai dai babu wasu cikakkun bayanai akan dalilin kama su. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC din da ya kasance cikakken ɗan siyasa kuma mai ɗimbin mabiya a cikin jam'iyyar ta APC a jihar. Ya kuma kasance ɗaya daga cikin masu yi wa tsohon gwamnan jihar Adams Oshiomhole biyayya. Tenebe a wani faifan bidiyo da aka fitar a kwanakin baya ya soki mataimakin gwamnan jihar akan wasu abubuwa na siyasa. Shugaban APC na jihar Kanal David Imuse mai murabus da kakakin APC a jihar Ofori Oshiobo dukkanin sun tabbatar da kamun da aka yi wa mataimakin. Sai dai kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Chidi Nwobuzo bai fitar da wata sanarwa akan dalilin kamun ba. To nan ma wasu 'yan bindiga sun sace jigo kuma sakataren jam'iyyar APC a karamar hukumar Ikwere ta jihar Rivers da ke shiyar kudu maso kudancin ƙasar nan, Mr. Amadi Osaruno. Jaridar Punch ta ruwaito cewa bayanai sun yi nuni cewa wasu mutane ne sanye da kaya irin na 'yan sanda ɗauke da bindigogi suka yi awon gaba da Osaruno daga gidansa da ke Alu a yankin karamar hukumar Ikwere a ranar Laraba.
Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC a jihar ta Rivers ya tabbatar da lamarin sa'ilin da jarida ta tuntuɓe shi. Yana mai cewa babu wata tursasawa ko neman harzuƙa su da za a yi da zai canza sakamakon zaɓen 18 ga watan Maris wanda za a doke PDP. Wannan dai na kasancewa ne yayin da ake shirin gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun dokoki a jihohi 28 daga cikin 36 na ƙasar nan. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda haramtacciyar ƙungiyar 'yan awaren Biafra ta IPOB da ke shiyar kudu maso gabacin ƙasar nan ta zama ta 10 a cikin ƙungiyoyi da suka fi aikata ta'addanci a duniya. Wata ƙididdiga da rahoton Global Terrorism Index ko GTI na wannan shekara ta 2023 da aka fitar na duniya game da ta'addanci, wanda ya sanya ƙungiyar a wannan mataki, ya ce hare-hare 40 da kisan gilla 57 da ta aikata a shekarar 2022 su suka sa ta kai wannan mataki. Daga cikin kisan gillar da IPOB ɗin ta aikata akwai na hallaka wasu sojojin Najeriya ango da amarya waɗanda ta gille musu kai, da kisan 'yan arewacin ƙasar nan da ke kudu maso gabashi, da kuma kisan jami'an tsaro da dama. Rahoton, wanda ya bayyana ƙungiyar ta IPOB da cewa mai haɗarin gaske ce a ta'addanci, ya sanya Al-Shabab a matsayin ta ɗaya a duniya wajen ta'addanci. Ƙungiyar ta Al-Shabab, wacce take da ƙarfi a gabashin Afirka, rahoton ya yi nuni da cewa ta yi kisan gilla 784 da hare-hare 315, a yayin da ƙungiyar IS ta lardin Khorasan ta yi kisa 498 da kuma hare-hare 141. Sai kuma ƙungiyar Jama'at Nusrat al-Islam wal Muslimin, wacce ta hallaka rayuka 279 tare da kai hari 77, a yayin da Balochistan Liberation Army ta hallaka rai 233 tare da kai hari 30. Ita kuwa ƙungiyar IS ta yammacin Afirka, ISWAP, ta kasance ta shida a rahoton, inda ta hallaka rai 219 tare da kai hari 65, a yayin da Boko Haram ke bi mata baya da kisan kai 204 da hare-hare 64. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da aikata laifuffukan muggan ƙwayoyi ya fitar da rahoton da ke cewa an samu ƙaruwar samar da hodar Iblis a duniya a cikin shekaru 2 da suka gabata. Hakan na ƙunshe ne a cikin wani sabon rahoto da aka fitar, inda ya ce an samu ƙarin a shiyar Latin Amurka da kaso 30 cikin 100 tsakanin shekarar 2021 zuwa 2022. An kuma gano samuwar ƙarin masu ta'ammali da kuma sayar da hodar Iblis ɗin a kasuwannin Afirka da Asiya, har ma da Turai da Amurka. Rahoton ya ƙara da cewa abin fargabar shine gano wata sabuwar kasuwar hodar Iblis ɗin da ke bunƙasa a yammaci da tsakiyar nahiyar Afirka. A nan kuma akalla likitoci 'yan Najeriya 162 ne aka baiwa takardar izinin aiki a Birtaniya a cikin makonni 6 da suka gabata, kamar yadda bayanan kundin hukumar da ke yi wa jami'an lafiya rajista suka nuna. Jaridar Punch ta ƙasar nan ta ruwaito cewa shafin intanet na hukumar rijistar GMC ya yi nuni da cewa a cikin kwanaki 42 da suka wuce aka samu wannan ƙari, wanda hakan ya sa a yawan likitocin da suka koma Birtaniya da aiki daga Najeriya ya ƙaru daga 10,824 zuwa 10,986. Ƙididdigar dai ta yi nuni da cewa a kowace rana ana yi wa akalla likita uku 'yan Najeriya rijista a Birtaniya tun daga ranar 2 ga watan Fabrairu har zuwa 15 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Najeriya ta jima tana fama da matsalar kwararar ƙwararru ma'aikata da masana zuwa wasu ƙasashen duniya mafiya arziki domin samun albashi da kuma yanayin aiki mafi kyau. Wasu bayanai na cewa Najeriya ce ta uku a ƙasashen da suka fi yi wa yawan likitoci a Birtaniya, bayan India mai likitoci 31,979 da kuma Pakistan mai 18,490. To nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ofishin ƙididdigar ƙasar nan NBS ya bayyana cewa an samu ƙaruwar hauhawar farashi a Najeriya a watan Janairun da ya gabata. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu.
So madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da wato shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da rahotuna da bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai dora, inda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce an samu ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki a watan Janairun shekarar 2023 da muke ciki. Hukumar ta ce ta sanar a Laraban nan cewa hauhawar farashin kayayyakin ya haura zuwa kaso 21.82 cikin 100 idan har aka kwatanta shi da kaso 21.34 cikin 100 a watan Disamba. Rahoton ya yi nuni da cewa hauhawar farashin kaya a shekarar ya kai kaso 6.22 a cikin 100 idan aka kwatanta da na watan Janairun shekarar 2022 wanda ya kai kaso 15.60 cikin 100. Rahoton ya ce kayayyakin da farashinsu ya tashi sun hada da burodi wanda ya kai kaso 21.67 cikin 100, da dankalin Turawa da dawa da doya da kuma na kayan lambu. Bugu da ƙari, rahoton ya bayyana cewa farashin kayayyaki a cikin watan Janairun shekarar 2023 yana kan kaso 1.87 cikin 100 a kowane wata. Hakan na zuwa ne a yayin da al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da fuskantar matsalar ƙarancin sabbin takardun kuɗi sakamakon sake fasalinsu da gwamnati ta yi. Matsalar ta jefa al'ummar ƙasar nan da dama cikin wahalhalu, inda suke fuskantar ƙalubale wajen biyan bukatunsu na yau da kullum. Ƙungiyar gwamnonin jihohin Najeriya ta yi gargaɗin cewa wannan manufar na iya jefa tattalin arzikin ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali. Bayan faduwar hannayen jarin bankin Credit Suisse na ƙasar Switzerland, ɗaya daga cikin manyan masu hannun jari a cikinsa, wato National Bank na Saudiya, ya ce ba zai zuba wani ƙarin kuɗi a cikinsa ba. Bankin na Credit Suisse, wanda ke neman durƙushewa, ya ce zai ciyo bashin dala biliyan 54 daga babban bankin Switzerland domin farfadowa. A cikin makon nan ne Credit Suisse ya sanar da gano wasu matsaloli akan yadda ake gudanar da ayyuka, sa'ilin da mafi yawan hannayen jarin a kamfanin suka ƙi ƙara ya ƙi ƙara sanya kuɗaɗe. Tuni dai hannayen jarin bankin suka faɗi da kaso 24 cikin 100 a ranar Laraba, lamarin da ya ƙara sanya masu hannun jari faɗuwar gaba tare da fargabar ƙarin asara. Matsaloli a harkokin bankuna sun fara bayyana ne a Amurka a makon da ya gabata bayan durƙushewar bankin Silicon Valley, wanda shine na 16 a girma a Amurka, wanda kwanaki biyu bayan wannan sai kuma aka samu durƙushewar Signature Bank. Daga fannin labaran ƙetare kuma, adadin waɗanda suka mutu sakamakon hatsarin jirgin ruwa da ya afku a ƙasar Gabon a makon da ya gabata sun ƙaru zuwa mutum 21, kamar yadda jami'an yankin suka bayyana, bayan da masu bincike na cikin ruwa suka gano wasu ƙarin gawawwaki. Jirgin mai suna Esther Miracle yana ɗauke ne da fasinjoji 161 da suka taso daga Libreville, babban birnin ƙasar, zuwa Port Gentil sa'ilin da ya nutse a ranar Alhamis kusa da ƙauyen Inyoni da ke gaɓar teku. Dukkanin fasinjojin suna sanye da rigar ceto, in ji mai shigar da ƙara na gwamnatin Andre Patrick Roponat, wanda ya ba da tabbacin cewa har yanzu ƙungiyoyin ceto na ci gaba da binciken jirgin domin ganin ko wasu ƙarin gawawwaki sun makale a jikinsa. A cewar jagoran binciken, sai an turo sojoji 350 da wasu kwale-kwale na sintiri da kuma robobi masu nutsewa domin aikin. Amma iyalan waɗanda abin ya ritsa da su sun ce fatan da suke da shi shine na gano 'yan uwansu a raye yana ƙara yi musu nisa. Wata uwa da BBC ta zanta da ita ta koka da cewa ba a gano 'ya'yana guda huɗu ba, fatan da iyalai ke da shi na ƙara raguwa. Hukumomin ƙasar dai sun dakatar da ayyukan mai kwale-kwalen har sai baba ta gani. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya caccaki Amurka, inda ya ce yankin da jirgin saman ta maras matuki ya fada a tekun Bahar Maliya A ranar Talata ba wuri ba ne da ya kamata a ce jirginta ya je. Sergei Lavrov ya ce Amurka ta san cewa Rasha ta hana zirga-zirgar jiragen sama a tekun Bahar Maliyar tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine. Tun da fari, shugaban majalisar koli a kan tsaro na ƙasar ya ce sojojin ƙasar za su nemi tarkacen jirgin da ya faɗo. Sai dai wakilin BBC ya ce kakakin fadar White House a kan tsaro na ƙasar John Kirby ya ce jirgin ya faɗa ne a cikin ruwa mai zurfi sosai, don haka zai yi wuya a iya tsamo shi. Amurka ta ce jiragen saman yaƙin Rasha ne suka kai wa jirgin hari, abin da ya tilasta masa fadawa cikin ruwa, sai dai Rasha ta musanta wannan zargi. Daga fagen wasanni kuma, a Alhamis ɗin nan ne nan gaba kaɗan za a sake zaɓar Gianni Infantino a matsayin sabon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA a lokacin babban taron shekara-shekara da za a gudanar a birnin Kigali na ƙasar Rwanda. Lauyan da ya kasance jagoran FIFA tun daga shekarar 2016, yana takarar ne ba tare da wata hamayya ba. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce ba a buƙatar kaɗa wata ƙuri'a. Ana sa ran kusan mambobin FIFA guda 211 za su sake zaɓarsa. Kuma lokacin da Infantino ya karɓi ragamar hukumar tana tsaka mai wuya bayan shekaru da dama ana fama da dambarwar cin hanci da rashawa. Mr. Infantino ya yi fice a jagorancin hukumar da ke fama da matsalar cin hanci da rashawa tare da bunƙasa ta a cikin shekaru 7 na shugabancinsa. Mambobin ƙungiyar musamman na ƙasashe matalauta sun amfana ta fannin samun kuɗaɗen shiga, a yayin da wasu a Turai ke masa kallon damar da ya samu ta sanya shi zama wanke hannu ka taɓa. A nan kuma ana shirin gabatar da tayin Euro miliyan 220 akan ɗan wasan gaba na Argentina Lionel Messi mai shekaru 35 a kowace shekara idan har ya yarda ya koma ƙungiyar Saudiya bayan ƙare wa'adinsa a Paris Saint-Germain a wannan kaka, in ji jaridar Marca ta ƙasar Sipaniya. Mai buga gaba a Manchester City Julian Alvarez mai shekaru 23 ya shirya tsawaita zamansa da sabon kwantiragi da zai baiwa ɗan Argentina da suka lashe kofin duniya damar ci gaba da zama a Etihad har zuwa shekarar 2028, a cewar jaridar Mail. Ɗan wasan Faransa mai buga tsakiya Paul Pogba na son ci gaba da zama a Juventus a sabuwar kaka, duk da cewa matashin mai shekaru 30 bai buga ƙwallon da ya zarce minti 35 ba a ƙungiyar ta Serie A saboda rauni, in ji jaridar 90 Minutes. Kociyan Barcelona Xavi Hernandez ya tattauna da ɗan wasan Jamus mai buga tsakiya Ilkay Gundogan mai shekaru 32 a kan sabon kwantiragi. Yarjejeniyar Gundogan a Manchester City za ta ƙare ne a wannan kaka, in ji jaridar AS ta ƙasar Sipaniya. Borussia Dortmund na iya baiwa ɗan wasanta na Jamus Julian Brandt mai shekaru 26 sabuwar kwantiragi a ƙoƙarin datse Arsenal da Tottenham daga zawarcinsa, in ji jaridar Sport Bild ta ƙasar Jamus ɗin. Manchester United na iya gabatar da tayin fam miliyan 105 a kan ɗan wasan Eintracht Frankfurt da Faransa Randal Kolo Muani mai shekaru 24, in ji jaridar Sports Bild ta ƙasar Jamus wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka dafa gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.